Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Za mu ɗora a inda muka tsaya, wanda zance ne ya zama dogo na zancen dai ita 'ya macen nan wace ce, rayuwarta, ɗabi'unta da muke ta tattauna, dangantakarta da kuma yadda wasu ma can suke kallonta da kuma yadda addini ma ya kalle ta kuma ya ɗora ta ya saka ta a cikin gidan aure. Bambance-bambance da dama da muke kawo a cikin shirin. To abin da za mu sake ɗorawa kenan, muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To me za ka ce?
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin wannan ɗin gaskiya ina ganin ko da mun ƙarƙare shi a yau, to za a ɗan bar baya da ƙura.
Da ƙura? Ai, da wani satin ai.
Amma dai Amma dai hadafin shirin shine mu gano hikimomi na matsayi da kuma nauye-nauye da ake bayyanawa ba na bautarwa da ƙasƙantarwa da wasu suke gani an ɗora mace, mu gano waɗanne hikimomi ne a bayan abin. Don mu fahimci idan za mu bijire, a bijire da hujja. Idan za a bi, a bi da hujja. Saƙon shi ne, na farko tun da muka fara mu sani lallai wanda ya halitta idan ya tsara wa halitta wani abu, to ko ka fahimci hikimar abin ko baka fahimta ba, akwai hikima a ciki. Rashin fahimtar mu da abu baya nuna shirme ne. Anty Lami, yanzu bana jin Faransanci. Yana nufin Faransanci ba language ba ne da za a yi communicating da shi?
A'a.
Ba ka jin Cananci. Yana nufin Cananci in suna yi hauka suke yi? Hikima ce ta ɗan uwanka ɗan adam. Menene Allah subhanahu, me yasa Allah subhanahu wata'ala zai tsari dan baka fahimci tsarin ba, ko tsarin bai daidai da tunaninka ba kake ganin tsarin da zalunci a ciki? Lallai ba tsarin ne mai matsalar ba, kai ne mai matsalar. Hikimar da muke so kenan mu fito da shi, shi yasa muke bin gaɓoɓi na alaƙar mace da waninta, mu gani inda zaluncin ya shiga, ko kuma mu fito da hikimar yin alaƙa. A shirin da ya gabata mun ɗauko alaƙar mace da 'ya'yanta. Duk da mun yi shi a tsimbire, yanzu mai shirin, mai jagora, CEO Hajiya Oga ta ce za a iya ci gaba wani satin.
Kai, duk ni kaɗai? Eh, sai mu ci gaba ai.
To idan Allah ya kai mu wani satin, gaɓoɓin bayan za mu buɗe. A yanzu aka ce mace ta sha da ɗanta ko? Ta ɗau ɗawainiyarsa, babu ruwanta da ɗauko 'yar aiki, ita za ta yi. Kar ta ce sai ta yi masa famfas kullum, ta bar shi ya yi kashin har ta koya masa zama a fo. Ta dinga gane yaushe ne yake mutsu-mutsun fitsari, yaushe yake na kashi.
Mutsin fitsari. Kuma duk suna nuna alama.
Ta sa masa time, ta kiyaye me za ta ci kai ya lura. Duk wannan ba nauye-nauye ba ne?
Nauyi ne.
To amma nauyin da addini ya ɗora wa 'ya'ya a kansu bai ninka nata ba?
Ai sosai.
Anty Lami, ita fa hantararsu take tana yi musu faɗa, amma su ce aka wala ta ƙullahuma uffin.
Su ba su isa ba. Ina wane su, wane su.
Mun sha ba da ƙissa. Mai bauta yana cikin bauta, sallah yake. Babar shi ta je ta kiran sunan ta ce Jurai. Bai amsa ba. Malamai a cikin wani tarihin suke cewa ya ce Allah sallah ta ga uwata. Sai zuciyarsa ta nutsu ya ci gaba da sallah.
Da sallah.
Washe gari aka kuma kwatasan da ta zo yana sallah. Da ta yi fushi ta yi mishi addu'a. Allah ya jarabe shi da karuwa da mace, sai da aka jarabe shi wata ta je ta yo ciki.
Ta ce nasa ne.
Ta ce nasa ne. Aka zo aka rushe ƙubbarsa aka tafi da shi gurin sarki. Wannan bin da yake wa Allah ne daga ƙarshe ya ƙwace shi. Amma daga farko Allah sai da ya bari tasirin uwar ya tasiranta a kansa. Dan Allah Anty Lami, ki wakilci mata, ki ajiye rigar 'yan jarida yanzu. Ki wakilci mata da wannan nauyin da aka ɗora wa 'ya'ya.
Da nauyin da aka ɗora wa iyaye na kula da 'ya'ya, wanne ne ya fi ƙarfin nauyi?
Gaskiya na 'ya'ya.
To,
Saboda ita tana da iko da su.
Anti Lami.
Za ta yi faɗa son ranta.
To ina da tambaya ta biyu. Ta biyu shine, Anti Lami, har in uwar ta mutu fa, har su gama numfashi, haƙƙi ne rubutacce a kansu sai sun wa uwar addu'a.
Sai sun uwar addu'a.
Kin ji na biyu? Na uku, su ɗin aikin uwarsu ne, duk abin da suka yi na alheri tana da kamasho.
Suka tana da kamasho.
Dan Allah, da ladan da shari'a ta bata da wahalar da ta yi, wanne ne ya fi?
Gaskiya. Ai,
Ai Allah ya kai, tabarakallah, subhanallah.
wallahi.
Ai Allah ya ninka wa mace ninkin da ba zai ƙididdigu ba na wahalar da ta yi.
To mata ga dai daraja, ga kima da Allah ya ba mu.
Kina kallon ɗanki wai a matsayin wahala. Na sha wahala, ubansa ya mutu ya ban mun da ubansa yana raye baya kula da ni ya ban ni da 'ya'ya.
Mm.
Hajiya, ya kaza za ta fi ki tunani? Kin taɓa ganin kazar gidanki ta nemi uban 'ya'yanta?
Kaza. Taɓɗijan. Ita take ɗawainiya da abinta.
A'a, kin taɓa jin ta koka? In ta gama uban ya matso kusa da 'ya'yan, tashi take su faɗa sai ta kore shi.
Neman sosai.
So take a ban mata 'ya'yanta ne su jiƙanta. In ta ji ta yi. Saboda haka yana ɗaya daga fitira. Anti Lami, in kika ga ma ba kya tausayin 'ya'yanki, kina ɗaukan 'ya'yanki a matsayin nauyi, sun fi tsarin kwance kina kuka kina faɗa, sun yi kashi kina cewa wallahi kullum ubansu sai ya siyo musu famfas. Wallahi kin saɓa wa fitira, tunani ma na ɗan adam kafin a zo addini. Amma dai ko ke ce ɓarauniyar international ɓarauniya da 'yar son banza, a ce ga wata halitta idan tana bin Allah ma sai ta yi taka tsantsan kar ta saɓa miki a cikin bin Allah ma. Wai kuma wannan halittar ki ce wai dan an ce ki mata hidima lokacin da take da rauni. Gaba ɗaya uwa tana kula da 'ya'ya ne shekara nawa? Kullum in Allah ya wayi gari, hidimar da take wa 'ya'yanta raguwa yake. Daga ciki, Anti Lami, da ko ban ɗaki sai da shi za a dawo wataran ta haifar sai ta ajiye ta tafi ban ɗakinta. Wataran za a zo ya fara cin wani abun bayan nono sai ya yini sau biyu zai sha. Wataran sai a zo ta yaye shi.
Ta yaye shi.
Wataran sai a zo ya fara zuwa makaranta zai awa 6 baya gida. Wataran sai a zo ya yi wayan da kuma sai a kai shi boarding.
To in ya girma wata ran sau ɗaya ma za ka gan shi ko sau biyu.
Wahalar ta shekara yana girma shi kuma yana shiga shekara 18.
Yi?
Kin ga kin yi raine shi misali har ya kai 18, yana kaiwa shekara 18, Anti Lami, kina jin zancen nan?
Mm, mm. Ina jin ka.
To kuma har ya kai shekara 100 in Allah ya rubuta masa shi kuma sai ya miki hidima zai ga haske a rayuwarsa. Dan Allah an biya mace wahalarta ko ba a biya ba?
Hmm.
An ninka mata ko ba a ninka mata ba?
Ah, ninki ma kai.
Wannan fa kuma duk bayan raino da ta yi na Allah ma zai ba ta lada.
Reno da ta yi. Wani abun ma ta fa manta ma ta yi shi. Ta manta ita ta yi shi.
Sakarya, sakarya. To wannan shi za mu ɗauko wani satin mu bubbuɗo mu dinga kwatanta nauyin da aka ɗora mace da kuma ribar da aka bata.
Mm. Da kuma ɗanta sosai.
Za mu ɗauko tun daga kan iyayenta, a zo kan miji, a zo kan 'ya'ya. To mu koma kan batu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara namiji ya kula da mace, wannan namijin ba ƙanin mahaifiyarta ba ne, ba ƙanin mahaifinta ba ne, ba wanta ba ne, ba ƙaninta ba. Wani lokacin ma dangi bai haɗa su ba, wani lokacin ma ƙabila ta nisanta su, kai ƙaruwar layi wani ma ƙasa ta raba su. So sai Allah ya gatanta ta, ya ɗan nemo mata makwarɗar da za ta shiga zuciyarta, zuciyar wannan namijin ya zama yana kyautata mata amma baya ganin ta a liability. Da Allah ya so sai a ce mace batta da wani haƙƙi, batta da wani nauyi a kanta da za ta yi wa mijinta, kawai ita buɗe baki za ta yi mata wahala, to wallahi ko uwarsa ce sai ya gaji. Amma sai aka yi hikima, daga ciki muka ce aka sa masa son mace na ɗabi'atan, ko wani abu ba zai shiga tsakaninsu ba, ko masu kamfanonin waya ne da kamfanonin waye sai su sa mace ta dinga yi ma waya. Mace ce ba ganin ta kai ba komai ba, amma yadda za ka ba da amsa ya bambanta da in namiji ne. Ɗabi'atan sai aka sa. Sannan na biyu aka sa masa kuma mawadda da rahama, jin ƙan ita kuma. Sannan na uku Yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, sai kuma aka saka masa buƙatarsa wacce iya a gurinta zai samu a cikin nutsuwa, sai aka sa a gurin matar tasa. Muka faɗa musamman a wannan ɓangare namu, duk kuɗin mutum in zai nemi mace, wallahi wahalar da zai sha tafi daɗin da zai sha duk kuɗinsa. Zai tafi wani otal yana yi a firgice, su kansu 'yan otal ɗin yana tunani da fargabar ta ya za su kalle shi, yana tsoro da jin rashin nutsuwa na ya za su kalle shi, ina ne zai je da ba a san shi ba, ina zai ajiye motarsa sai ya hau ɗan sahu. Duk akan buƙatar da idan a gun matarsa ce ba shi da wannan tashƙiƙin ko na kusa ko na nesa. A cikin gidan da ma iyayensa suke, wani a gidansa ɓangaren yake, zai shiga ya kulle da matar shi, ba shi da fargaba, ba shi da tsoron mutuncinsa zai taɓu. Wannan fa shi ne Allah ya saka domin ki ɗan yi kima, nauyin da aka ɗora masa ya ɗauka a kan ki ya yi kima. Na huɗu, sai aka gajarta ɗaukan nauyin. Mun faɗa cewa daga sanda ɗanki ya fara yin hankali, aka wajabta masa lura da ke har ya mutu, kuma na gaba ɗaya. Kuma babu wani ƙofa da aka ce wai za ki haifi jika, in kin haifi jika shi ma yana da haƙƙin kula da ke don ɗan ya huta. Shi kuwa namiji don a miki gata sai aka taƙaita miki zama liability a hannunsa. Shi ne sai aka ce duk nauyin da mijinki zai ɗauka a kanki idan kina da hankali na shekara 20 ne, ya kai maƙura kenan. Tunda in dai Allah ya albarkaci rayuwarku, in kuka shekara 20 da miji, kuna da 'ya'ya biyar. Wa'innan.